واجعله لنا حجة يا رب العالمين، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna yi muku barka da Juma'a, Juma'atu mubarak, kullu am wa antum bi khair, da fatan kun Juma'a lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar kullum, shirin da muke kawo muku na rayuwa da addini, wanda yake muke gabatar da shi a duk sati da sauran shirye-shirye a wannan tasha mai albarka ta Hausa Bakwai. Insha Allahu yau ma dai muna ɗauke da tattaunawa da malaminmu Sheikh Albani Umar, wanda yau kam za mu tattauna a kan rashin taimakon miskinai, ko kuma wane ne ma miskini a musulunci, ko kuma waye dace ma ainihin a taimaka mashi, kuma waye ya dace ya yi taimako. Insha Allahu za ku iya kallon wannan shirin namu a kafofin sada zumunta kamar su Facebook, Twitter, Instagram, wanda kuma akwai lambar da ainihin Injiniya Adamu Sadu ya saka. Insha Allahu za ku iya turo da saƙonninku, amma don Allah in za ku kira, ku rage sautin talabijin ɗinku. In kuka rage bolin, kuka rage sautin, insha Allahu za mu ji ku yanda ya dace. Kuma za ku iya turo da tambayoyinku ta WhatsApp wanda yake a taƙaice kuma akan maudu'in da muke. Insha Allahu malam zai ba ku amsa. Sunana Barista Yaya Haruna, ke gabatar da wannan shiri ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Sadu da Injiniya Adamu Sadu. Malam Albani, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da Juma'a.
Barka, alhamdulillah.
Madalla. To, Malam Albani Umar, a taƙaice waye miskini a musulunci? Ko kuma kamin a je taimako, a taƙaice waye miskini?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. ‘Yan uwa masu sauraron mu gida da waje, ina yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi ibadunmu wanda muka gabatar a wannan rana mai tarin albarka, wannan rana mai tarin falala, rana ta Juma'a. Sallolin da muka yi da sadaka da muka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana akan mizanin hasanat. Wannan maudu'i wanda aka gabatar mana da shi yau akan taimako da taimakawa miskinai da masu rauni. Na'am, Malam Barista, wannan tambaya, wane ne miskini? Miskini a tukun fahimta namu ta Hausawa, idan aka ce miskini ana nufin wanda ya samu ɗan tawaya na halitta, sai a ce ai wannan miskini ne. In an ga misali aka ga kuturu, sai a ce miskini ne. In an ga mai ɗan ido ɗaya, sai a ce miskini ne. Idan aka ga wani ɗan hannunsa ya ɗan shanye ko yana da shan inna, sai a ce miskini ne. Wannan a namu fasara kenan da fahimta mu Hausa Fulani, haka muke faɗa.
fahimta
Amma miskini a shari'ar musulunci, miskini shine wanda yake bukatan a taimaka masa saboda wato rashin abin hannu isasshe wanda ba zai iya wato riƙon kansa da shi ba. Yanzu misali mutum na da abin da zai ci yanzu hakan nan, amma zuwa yamma wataƙila wahala ne kuma sai ya fita. Mutumin da sai ya fita ya dawo yake samun abin da zai ci. Wannan a taƙaice shine miskini. Saboda Kur'ani ya nuna cewa miskinai har kwale-kwale ma suna da shi. Fa amma safinatu fa kana li masakin ya'maluna fil bahr. A wannan Suratul Kahf da muke biyawa kowane Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan miskinai lokacin da Annabi Musa ya hau kan wannan jirgin ruwan in da shi da Khidir. To Khidir ya yi ƙoƙarin faffasa wannan jirgin ruwan in Domin kada su isa ɗaya gaɓan in akwai sarki mai kama duk wani jirgin ruwa mai kyau. To sai da suka duk wannan abin da ya yi, Annabi Musa na tambayan shi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, bai ba shi amsa ba. A ƙarshe sai ce mishi, kaga wannan jirgin ruwan in da muka hau, fakanat limasakin, ya kasance na wa'insu miskinai ne. Ashe kenan miskini yana motsi, mutum ne wanda bai aikin komai ba, wannan talaka ne, wanda ko wannan fakiri kenan, wanda babu sisi ko kobo bai da shi, ba shi ma da inda zai je nemi kuɗin in, to wannan fakiri kenan. To amma miskini a shari'ar musulunci yana ɗan bubbugawa, yawa yana ɗan motsawa, yana ɗan buga-buga.
Yana ɗan motsawa.
To wannan shine da taƙaice, wannan shine dai miskinin da Qur'ani ma ya tabbatar da shi.
To, na'am, to waye faƙiri?
Fakiri shi muka ce ba shi da komai.
Na'am,
Za ka gan shi yanzu hakan nan, in ka ce mishi ma ko dala ɗaya ka ce gashi malam ba ni ko sisi dala ɗaya, ba zai bai da shi.
bayi da. Na'am,
Amma miskin na wataƙila yana da ɗan jaka jaka biyu ma a aljihunsa, wanda yake da ɗan shi zai iya samu ya ɗan ci ko ya wani abu da shi.
na'am, na'am. To, tsakanin miskini da faƙiri, wane ne ya fi dacewa a ce ga miskini ga faƙiri a lokaci ɗaya suna buƙatan taimako, wa ya fi dacewa a fara ba?
Sha fara da faƙiri kenan.
Na'am.
Faƙiri saboda kwata-kwata shi yanzu shi yake buƙata a lokacin in a taimaka masa. An gane ba? Shi sa Qur'ani ma da ya fara maganan zakka, Allah da su ya fara tukun. Allah ya ce innamal fuqara, innamas sadaqatu lil fuqara. Allah ya fara tukun da talakawa.
Lil fuqara wal masakin.
Shi Allah ya ce wal masakin.
Na'am,
Kaga ashe kenan mu ma za mu bi tsarin Allah.
na'am,
Idan ka ajiye mani faƙiri a gaba da miskin, shan ce faƙiri in go tukun. In ce da miskini ya haƙuri, ci abin da kake da shin nan, zuwa yau ko gobe in Allah ya ban zan baka.
na'am. Kai ma sai a baka.
Yawwa.
Na'am. To a taƙaice wato miskini da faƙiri, kaga a yau a wannan lokacin namu na yanzu zaka ga akwai mabarata da yawa a gurare daban-daban. Za ka ga wasu suna da naƙasu, wasu kuma lafiyansu ƙalau. Za ka ga kullum kuma suna nan akan wannan baran. Kamar irin wa'annan me za a kira su?
Na'am, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Da farko dai tukun mu sani bara ba addinin musulunci ba ne. Addinin musulunci baya wato ƙarfafa wannan abin da muke gani ‘yan uwanmu suke yi, saboda in ka duba mafi yawanci masu baran nan ma mu ne musulmai. Mutum kaman jira yake yi, wato Allah ya ɗan sa mishi wani jarabawa kaɗan, sai ga kawai ya fito, shikenan bara, sai kama bara. Bara yake kawai. Kuma baran na yanzu sun mayar da shi ma yanzu ma sana'a ne, saboda za ka gani suna tara kuɗi, suna tara kuɗi, suna tara kuɗi, suna buɗe abubuwa da shi, kuma sun ƙi barin wannan abin. Wani abokin mu ya ce mana wata rana ya fito haka da safe, akwai wani mai bara mai zama ta ƙofan gidansu. Wannan mai baran in kullum ya fito dai yakan ba shi ɗan dala 20, ɗan dala 5, abin da yake da shi ya basa. Sai wata rana ya fito sai ya same shi yana kuka. Ya ce menene? Ya ji tsoro mana an masa mutuwa a gida ne. Ya ce menene bawan Allah, me ya faru? Sai ce tirelansa ne ya faɗi.
Aha.
An yi lodi daga Kano za ta tafi. Ya ce tun daga nan ya daina basa ko sadaka.
Shi kuma ba yi da ko watakila ko mashin ba yi da.
Shi ba ya keken hawa bai da shi. Ka gani? To wannan
Ka tuna mani kaman Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya taɓa ganin wata makauniya da ɗan jagoranta, sai ta ce la mama ga motar kinan, sai ta ce wace daga ciki, baƙar ko jar ko farar?
to yawwa.
Tana tambaya wace kalan daga ciki. To kaga wannan shine zai nuna kenan cewar masu arziki ne. To kaman mutanen da suke ba irin wa'annan mutanen sadaka, ya ladan su shin suna da lada ko kuma a'a suna ƙara mai ƙarfi ƙarfi ne, ko kuma ya abun yake?
A gaskiya suna kuma suna ƙara wa mutane wato mutuwan zuciya.
Mutuwan zuciya.
A taƙaice irin wayannan mutane ni kan sun zo kan ban ba su. Zan ce mishi, zan yi masa magana, yi masa nasiha kafin ce masa ba daidai ba ne.
Na'am.
Zan ce bawan Allah ba daidai ba ne. Wannan abin nan yau idan Allah ya sa ka samu abu ma a abin da kake yi nan, bari mana ka tuba ga Allah, ka dai ka riƙe wani sana'a ka yi. Ka shiga nan kasuwa ka gani, ka ga wanda ba musulmai ba, ka ga mutum yana da naƙasu a jiki, amma ga shi a gaban wani teburinsa ya shirya sabulu, ya shirya ɗan ga sunan dai man mota da abubuwa duk ya shirya a gabansa yana zaune kuma yana sayarwa kuma yana kula da iyalansa. Ba ka ganinsa, ba ka in ka ga mutane a titi mota na kaɗe su, suna gudu a bayan mota hakan nan, to mutanenmu ne.
Da yara ƙanana.
Da yara ƙanana. A kai ma yanda ma muke samun labari cewa waɗansu ma ba 'ya'yansu ba ne. A can ma ba su ake yi da kuɗin da suke tura kuma kowane wata na wannan yaran da aka ba su masu jagoran sunan. To kaga wato abin ya zama wato kaman sana'a, sun mayar da shi kaman sana'a. Wani da baki ni da kunne na wani ya ce mini, shi ɗan jagoran ma yana faɗa, yake ce mini, malam yanzu kan gaskiya kuɗin da muka haɗa nan gaba muke so mu tafi, za mu je Gabon.
Na'am.
Na ce ya Gabon kuma? Ya ce a Gabon ai in ka je Juma'a in kuka tsaya domin a dinga ba ku jaka goma goma nan, ya ce ba shirme ne. To kaga wannan yanzu shi kaga wannan yaushe za su bar wannan aikin? Kaga ya riga ya nuna cewa sun mayar da wannan aikin sana'a, da shi suke tara kuɗi, da shi suke wato abubuwa ba za su iya bari ba, zuciyansu ya mutu. To gaskiya ni ban goyon bayan masu ba su. Masu ba su. In kana da sadaka da kake so ka yi, duba ka duba ka gani a nan nahiyanku, a nan gefenku ba za a rasa wanda yake buƙata ba, ka ba shi wannan sadakan in akan irin wannan yau da gobe kullum ya zama ma naci. Wani ma kana ce mishi Allah ya ba mu sa, yana nan yana tsaye.
Na'am.
Shine wata nace da wani dole ne muka ce Allah ya ba mu sa ba za ka tafi ba, ai ba dole ba ne. To kaga wannan yana sa zuciyansu ma yana mutuwa idan ana ba su abu hakan nan.
Na'am. A taƙaice malam, za ka gani wato akwai abubuwa da yawa, akwai masu wadata da yawa cikin al'ummarmu ko masu rufin asiri. Za ka ga akwai miskinai, faƙirai wa'anda suke kwana da yunwa, wa'anda ba su da abun da za su ci, ko kuma yau har fargaba suke yi cewar nasu ko su faɗi rashin lafiya asibiti da sauran wasu abubuwa. Shin wa'anne irin mutane ne ya kamata a ce su yi taimako, su yi taimaka ma irin wa'annan mutane? Domin za ka ga a society, wato a cikin al'ummar mu, za ka ga ana fama da talauci, akwai talauci, akwai miskinan, akwai faƙiran da yawa ga sunan, kuma za ka ga akwai masu rufin asiri, akwai masu wadata, akwai masu arziki, akwai masu dukiya. Shin irin su wanne society, irin wa'anne al'umma ne ya kamata su taimaka ma irin wannan mutane?
Na'am, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Da farko dai shi addinin musulunci addini ne na taimakekeniya da juna. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Al-muslim akhul muslim, an gane ba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa musulmai cikin wato zamantakewansu kaman gangan jiki guda ɗaya ne. Manzo Allah yake cewa idan shashi ɗaya yayi ciwo, sai kaga duk jiki ma ya ɗauki ciwo. Kaga idan mutum na zazzaɓi, kansa na ciwo, amma duk jiki ne mai karkarwa. A gane? To haka musulmai ya kamata su kasance. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raya, ya gina sahabbai akan taimakekeniya da juna. Addinin musulunci addinin taimakekeniya da juna. Shi yasa wato idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wadata, ya baka arziki, to Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ne domin ka taimaka da wa'yansu. Su wa'yannan da Allah ya bar su hakan nan ba wai Allah baya son su ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala wannan jarabawa ne na Allah, talauci ko arziki duk jarabawa ne. Idan Allah ya baka arziki jarabawa ne, Allah na so ya gani me za ka yi.
Za ka ci wannan dukiyar ne ka hana talakawa, daga kai sai iyalanka kawai.
Shi ma jarabawa ne.
Shi ma kuɗi ma, dukiya ma jarabawa ne, tunda yake Allah zai gani, ya gani me za ku yi.
Na'am.
An gane, Allah domin ya duba ya gani me za ku yi. To hakan nan ma talauci jarabawa ne. Za ka ƙarfi wannan jarabawan da Allah ya maka, ko kuma za ka ce Allah ya ƙyale ka. Mutane suna cewa wai mu, wai sai ka ce mun rako wayansu duniya. Za ka ji mutane suna faɗa idan ba su da kuɗi ko ba su da abin hannu. Wannan shi ma lafazi ne da bai dace ba. Musulmi yana faɗan wannan, sai ka ce mun rako wayansu duniya, sai ka ce kaza kaza kaza.
Da an ga mai arziki ya wuce, ko mota mai kyau ko wasu abubuwa.
Yawwa, ko mota mai kyau ko abin nan. Wannan duk jarabawa ne.
Na'am.
Wataƙila baka sani ba ma abin nan ne Allah ya gabato masa. Shi kenan rabonsa ne ma Allah ya gabato masa nan duniya.
Na'am.
Baka sani ba. Don hakan nan masu kuɗi idan wato rashin sanin falalan taimakawa miskinai da talakawa wani lokaci shine yake hana mutum ya taimaka. Amma wanda ya fahimci wato falalan taimakawa zai san cewa taimakawa ma yana sake ƙara maka arzikinka. Manzo Allah yake cewa kuna samun nasara ne da arziki domin gajiyayyunku. Malamai suka ce ashe kenan taimakawa yana sawo nasara. Idan kuna cikin ƙunci ana cin galaba a kanku, to ku yi riƙo da talakokinku, ku yi riƙo da masu rauni a cikinku, kuna taimaka musu, to Allah zai ba ku nasara. Idan hakan na arziki kake so, ka ci gaba da taimakawa talakoki da raunana, Allah subhanahu wa ta'ala zai haɓaka arzikin naka. Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara maka arzikinka. Don hakan nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana Allah yana kan taimakawa bawa, matukan bawa na kan taimaka da ɗan uwansa. Allah na kan taimaka ma bawa matukan kana taimakawa wa ɗan uwanka. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya nuna mana cewa wato madalla ga wanda Allah ya saka wato alkhairi a hannunsa, mabuɗin alkhairi a hannunsa. Idan ya zamanto kana taimakawa, kaga Allah ya sa mabuɗin alkhairi ne a hannunka.
Na'am.
Don hakan nan wato mu zamo masu sakakken hannu, kuma mu sani miskinan nan suna da haƙƙi a kanmu.
Na'am. A taƙaice kamar yanzu masu taimakon ma miskinai da fakirai, babban falala mecece suke samu?
Falala tukun a nan duniya, kaga tukun sadaka yana
Sadaka daban, taimako daban, ko kuma duka ɗaya ne?
eh to,
Ko kuma a yanda ka ba da ne a niyyanka a zuciyarka?
yawwa, kaga mutum in ya zo a taimako ta wani fanni an fi amfani da shi gurin mutum, wato in ya shiga wani hali haka, kaga halin da yake ciki, to in ka je haka wannan taimako ka je masa.
Na'am.
Mafi yawanci kuma muna amfani da sadaka hakan nan kawai, yawwa, akan kawai ka fitar da kuɗi kaga mutum sai ka ce ga sadaka ka bashi, ko baka san halin da yake ciki ba dai ka san dai wannan dai yanda ka gan shi ka san wato gajiyayye ne.
Akan taimako. Taimako.
An gane ba? Duk dai da taimakon ya shiga cikin sadaka.
Yanzu kenan ladan taimako daban, ladan sadaka daban ne.
A ba ladan daban daban ba ne. Duk lada ɗaya ne, tunda yake shi taimako yana shiga cikin sadaka ne.
Na'am. Na'am.
An gane? Duk
Taimako ne yake shiga cikin sadaka.
eh, tunda yake zai iya zamantowa suna ne kawai za a iya bambantawa, amma duk dai in ka ba da mutum taimako ka ba shi sadaka ne.
Na'am. Na'am.
An gane ba? Na ladan ba wai ladan taimako daban ba, ladan sadaka daban.
Na'am.
An gane ba?
Akwai mai wadatan da za ka gani ga wadata amma ba taimako ba sadaka, shi kuma wannan ya sunan shi?
Eh to, wayannan mai dukiya wanda Allah ya bashi wadata kuma ba taimako ba sadaka, sai dai ci wannan ba kyautatawa.
Ba kyautata wa maƙwabta.
To wannan ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi. Allah zai tambaye shi akan dukiyan da Allah ya bashi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura guda na taimakawa, Suratul Ma'un.
Na'am.
Allah ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitarwa ma. An gane, ga shi ko baka yi ma, amma ka kwadaitar da wa'yansu masu kuɗin ma da su yi. To shi baya ma yi, baya ciyar da miskinai, kuma baya kwadaitarwa ma gurin ciyar da miskinai. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ka gani, Allah subhanahu wataala ya yi magana akan irin wa'annan. To kaga mai irin wannan halin in ya zamanto, wato zaka samu shi kansa idan yana ganin cewa ma akan abu mai kyau yake, to Allah subhanahu wataala zai nuna mishi wayansu jarabawa.
Na'am.
An gane ba? Allah subhanahu wataala zai nuna mishi wayansu jarabawa saboda taimakawa masu rauni, musamman wanda suke gefen ka. An gane, shi zai sa soyayya ma za su soka, kuma za ka shiga wani hali hakan nan, za ka ga su ne kuma za su fara zuwa taimaka maka.
Na'am.
Yanzu idan aka ce gobara ya kama, ka gani, idan miskinai da talaka da suke gefe suka ce Alhaji dama shi da ya wuce ya watsa mana ƙura mota,
Ba ruwanmu da shi.
ba ruwanmu da shi, Sai ga za su ce gidan ya cinye.
Gidan ya cinye.
Saboda me? Suna ganin cewa kana da shi baka ba su, sai ya haifar musu wato gilli da ƙiyayya a cikin zuciyarsu. Ka gani? To amma taimako, wato kyauta da me, yana haifar da soyayya.
Na'am.
Yana haifar da soyayya, yana sa talakawa, miskinai duk su soka. Idan ka ji ana ce Alhaji wane, Alhaji wane, to yana taimakawa ne.
Na'am.
Amma idan ka ji an ce Alhaji wane, sai kowa ya yi tsaki, to wannan Alhaji ya zama mai kamu ne, mai kamun hannu ne.
Na'am.
An gane ba? Mai rowa ne.
Yanzu misali zaka ga akwai wanda zaka gani ga wannan miskini ne amma ɗan uwa ne, ɗan uwanka ne, ga fakiri kuma wanda ba ɗan uwa ba, kuma duka suna buƙatar taimako. Wanne ya kamata a shari'a ka fara taimaka ma?
Ka fara taimaka da ɗan uwanka tukun.
Na'am.
Allah ya ce Saboda Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu.
Saboda me? Na'am.
Allah ya ce ku ba da dangin kuma kusantan ku tukun haƙƙin su.
Na'am.
An gane ba? Kaga yatiman za maqraba, ko a maraya ma wanda ake so ka fara riko ɗaukan nauyinsa shine marayan kusa da kai.
Na kusa da kai. Za maƙaraba, na'am.
Za maqraba, Allah ya ce yatiman za maqraba, wato ya zamanto ko da yatim, wato maraya ne, ya zamanto na kusa ka fara riko da shi.
Na'am.
Don haka nan ɗan uwanka yana da haƙƙi ma tukun. Shi yasa aka ce ɗan uwanka haƙƙi da yake da shi kusan haƙƙi, idan maƙwabcinka ne kusan haƙƙi uku ma yake da shi a kanka.
Na'am.
Ga haƙƙin musulunci tukun, ga haƙƙin maƙwabtaka, ga haƙƙin tukun jini ma tukun na ƴan uwantaka yana da shi a kanka.
Ga haƙƙin ƴan uwantaka, ƴan uwantaka. Na'am. Na'am.
Ka gani? Don hakan nan shi ya kamata ka fara taimaka mawa.
Na'am.
An gane? In yanzu daga bayan kuma wani abu ya ragowa sai ka taimaka da wancan. In babu abin da ya ragowa sai ka ba shi haƙuri.
Akwai wanda zaka gani malam, ga sunan kaman suna yin wani hikima ko wani wayo wanda zaka ga gashi suna da wadata, ƴan uwan ma gashi suna iya riƙe kansu daidai gwargwado, amma sai su yi ta ba ƴan uwansu don kar su ba bare abu ya fita waje, sai su yi ta ba ƴan uwansu kamar suna ƙara ma ƴan uwansu ƙarfi hakan nan. Amma kuma akwai masu buƙata wa'anda kuma ba ƴan uwa ba ne, wala Allah musulmai ko ba musulmai ba. Wannan kuma me matsayinsu?
Eh to, idan yana yin haka don ya zamanto cewa baya so wai ya bayar a waje, sai da ƴan uwan yake badawa, ƴan uwan yake badawa.
Ko zakka zaka gani yawanci haka ne.
Eh to, gaskiya wannan haka kan ba daidai ba ne. Shi taimako ɗan uwanka yana da haƙƙi a kanka ka taimaka masa, kamar da Ƙur'ani ya faɗi wa atizal qurba haqqahu, ku ba da dangin kuma kusanta haƙƙinsu. Ƙur'ani ma ya ce haƙƙinsu ne ka taimaka musu, ka ba su. An gane? Amma me ake so gurin wanda Allah ya bashi wadata? Wanda Allah ya bashi wadata ba wai kullum ka dinga ba da ɗan uwanka ba, kana bashi kawai, kana bashi kawai, ba wannan ba ne kawai. Jawo shi gefe, ka sa shi a hanya, ya fi akan kullum kana bashi, kana bashi kawai, kana bashi. Ka jawo shi gefe, ka sa shi hanya, ka nuna mishi yadda zai nemi kuɗi. Saboda in ka rasu, in kana da 'ya'ya, su ba za su yi ci gaba da wannan ba fa.
Yawa za su ce kawu dama baba ne yake ta baka, mu kan gaskiya yanzu ba za mu iya ba. To kaga wannan son sa kai ka so shi ne ko kuma a'a ka bar shi a wani hanya ne. Ai duk lokacin da aka je kai ko zakka ne, mutum zaka samu mutum zai fitar da zakkan miliyan 10, miliyan 20, sai ba da 'yan uwansa miliyan ɗaya ɗaya sai su cinye, shekara mai zuwa kuma ya kuma ba suna cinye. Ba haka ba ne.
Na'am.
Samu ka nuna musu abin da za su yi. In ka cire zakkan nan ka kira su ya ka zaunar da su, ka ce to ga zakka na cire miliyan 10 ko miliyan 20, to kai Musa ga jaka ga miliyan 2 nan, je ka kama shago ka yi sana'a, ba zan baka ba. Ka nuna masa, ka nuna masa cewa shekara mai zuwa ba zan ƙara baka komai ba.
Shekara mai zuwa ba zan ƙara baka ba.
Ka koya wa mutum kamo kifi aka ce.
Ba ka kamo ka gasa ka bashi ba.
Yawwa, ba ka kamo kana gasawa yana ci, kana kamowa kana gasawa yana ci. A'a, ka nuna masa yanda zai je ya kamo tana, ya je ya nemo abin nan, duk ka nuna masa yanda zai yi. An gane? To haka za ka yi da 'yan uwanka, ka nuna musu, ka ba su, su ma su yi, su zamanto sun dogara da kansu ba da kai ba.
Na'am.
Saboda bayan rasuwanka ake tunani.
Me ake kira alginatul nafs? Algina.
Eh to wannan shine wadatan zuci. Wadatan zuci kuma wato shine babban arziki, kamar da manzon Allah ya faɗi. Wato manzon Allah ya ce ba arziki ba ne don ka tara dukiya bi kasratul urud.
Na'am.
Manzon Allah ya ce innamal ghina ghinan nafs. Amma wadata na gaske na asali shine wadatan zuci.
Me siffan mai wadatan zuci?
Siffa mai wadatan zuci shine shi yana ganin abin da Allah ya bashi da yawa ne. A gani baya kallon wani. A gane, a baya kallon na wani.
Ba kallon na wani.
Yanzu a baya kwaɗayin na wani.
Kuma ba kwaɗayin na wani. Na'am.
Shi yana ganin shi ma mai kuɗi ne.
Na'am.
Gane?
Ina ji da kansa.
Yawwa, shi ma yana ji da kansa.
Na'am.
Eh, to kaga wannan ko wayansu masu kuɗin ba sa son irin wa'annan.
Na'am.
A gane, in suka ga ba ka sa musu ido, ba ka yi musu maula.
Ba sa masu maula.
Eh, to wannan akwai wanda ba sa son irin wannan. Sai su dinga gani kaman kan nan.
Akwai kuma wanda zai so ka saboda bai damu da naka ba. Ka san akwai mai kuɗin da in baka damu da nashi ba, kuɗin shi ba, to zai so ka.
Eh, shi ma zai so ka. Akwai irin wa'annan.
Na'am.
A gane, akwai wanda sun ga idan suka gama wa'annan, to irin ma wa'annan su yana sa ma ana yi maka kyauta a ɓoye. Sai ga mai kuɗi ya ga cewa wannan gaskiya bai da wani, yana da zuciyar nema, kuma bai wani bare-bare in ya ga wani, in ya gansa ko wani abu yana ce Alhaji ga menene, a'a, zai gaishe da shi yanda yake gaishe da kowa.
Kana da zuciyar nema. In ya ga mai kuɗi. Na'am.
An gane, shi ma za a gan shi ran sallah ya siyo shi ma abu, ya zo ya zauna an ci da iyalansa daidai wadatansa, yana ganin cewa shi ma alhamdulillah.
Na'am. Na'am.
To wannan shine wadatan zuci.
Na'am.
Amma mutum na ganin cewa ka wallahi kaga telefon alhajin can, ka mu kan wannan abin da muke da shin nan wannan shirme ne, kaga yankin da ya sa wannan, kaga to ina abu hakan nan ba za ka taɓa samun wadatan zuci ba.
In ka ga abu ya burge ka, me ya kamata kai?
Ka ce masha Allah, masha Allah. An gane ba? Manzo Allah ya ce ma ba a so ma ka yi kwaɗayin abu a gurin mutum sai abu guda biyu. Manzo Allah yake cewa la hasada illa fi isnain ko illa fi isnatain. Manzo Allah yake ba a yin hasada. Hasada a nan ba wai ba ka son abin a gurin shi ba. A malamai suka ce wannan sunan shi al-ghittu, wato shine kwaɗayi samun irin wannan abin. To manzo Allah ya ce ko zaka kwaɗaici abu a gurin mutum, ba a so ya wuce abu guda biyu. Manzo Allah ya ce na farko, rajulun atahu Allahu al-mal yunfiqha laylan wa nahar. Mutumin da Allah ya bashi dukiya, kaga ga mai kuɗi, mai kuɗin da ya kamata ka yi sha'awansa, ba mai kuɗi mai sa sabon kaya ba ne fa, ba mai kuɗi mai hawa ƙaton mota ba ne, a'a. Manzo Allah ya ce mai kuɗin da ka gan shi da safe ya bayar, da yamma ya bayar, da safe ya bayar, kana jin labarinsa a ko'ina.
Na'am.
Kai Alhaji wane wallahi shi ya zo ya raba mana buhun shinkafan nan. Kai wallahi alhamdulillah Alhaji wane da yamman nan shi ya zaga kan nan ya ba mu ɗan abin nan da muka yi farfesu da shi ko wani abu. Kana jin yawan jinsa. To manzo Allah ya ce idan kai ma kai kwaɗayi, kai sha'awan ka zama irinsa, babu laifi. An gane ba?
Na'am. Akwai kyautar da za ka gani An ce ka yi kyauta hannun dama hannun hagu bai sani ba, ko ka yi sadaka hannun dama hannun hagu bai sani ba.
Eh to bari in ƙarasa wannan bayani tukun.
Na'am.
Wannan na farko kenan. Na biyu shine wanda manzo Allah yake cewa mutumin da Allah ya ba sa ilimi kuma yana karantarwa, yana karantarwa da wannan ilimin nasa, sai kai sha'awan ka zama irin wannan malami.
Na'am. Na'am.
Amma malamin da bai karantarwa, ka kai sha'awa ka zama irinsa.
Na biyu. Na'am. Na biyu kenan. Na'am.
Ana ce malam wane, malam wane, bai darasi, bai karantarwa, baya ba da ilimi, wannan kaka taba sha'awan irin wannan malami in.
Amma baya ba da ilimi. Na'am.
Haka nan mai kuɗin da kawai sai kwalliya, sanja mota, wane ne wannan, an san shi da wannan, kaka taba sha'awa ka ɗauki wannan. To manzo Allah yake cewa in ma za ka yi wato hasadan mutane biyun nan ya kamata ka yi kwaɗayi wato ka zama irin su ma, to wa'annan mutane biyun nan ne. Na'am. Kace sannan mai kuɗin da a sadakan da
An ce ka ba da sadaka ko taimako ko kyauta hannun dama hannun hagu bai sani ba, me ma'anan haka?
hannun hagu bai sani ba. Wannan hadisi ne ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa zilluh.
Yawma zilla illa zillahu.
Manzo Allah yake cewa ranar gobe kiyama akwai wa'insu mutane, irin mutane guda bakwai, wato ka yi ƙoƙari ka zamo a cikin wato mutane bakwan nan, ɗaya daga cikin mutane bakwan nan. Da farko manzo Allah yake cewa al-amirul adil, shugaba mai adalci.
Shugaba adali. Na'am.
Wannan adali mai shugaba mai adali, in kaga shugaba mai adali to zai shiga cikin inuwan Allah ranar gobe kiyama.
Inuwa al'arsh.
Zai za sa shi a cikin inuwa ranar da babu inuwa.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ce a kawo su inuwa. Duk shugabannin da suka zamanto masu adalci, suka yi da mutane hukunci da abin da Allah ya ce da abin da manzonsa ya ce, ba su kawo ra'ayi ba, ba su ƙwace dukiyan talakawa ta hanyar dabara ba, ba su kawo wani makirci ba ta rabon gado domin su ƙwace abin da talakawa suke da shi, ko kuma gurin wani ya kawo shari'a su ɗauki kuri'anun shi su ce wane ne bai da gaskiya, a halin kuma wannan ne ke da gaskiya. Da shugaban da yake yin haka bai zai shiga cikin inuwa ba ranar gobe kiyama.
Na'am.
To wannan na farko kenan. Manzon Allah ya zo ya ce na biyu, mutane biyu wanda suka so junansu don Allah, wato addini ne ya haɗa su suka zamo abokane saboda addini, ko don ina zuwa makaranta ina neman ilimi, ko a gurin darasi muka haɗu muka sa abokantakanmu ya shaƙu, kuma har mutuwa ya zo ya raba mu, to wa'annan su ma za sa su a ranar gobe kiyama, za sa su a cikin inuwa. Sannan kuma hakan nan manzo Allah yake cewa mutumin da zuciyansa ta rataye da masallaci, wato shi kowane lokaci daga ya ji kiran sallah to masallaci yake so ya je ya sallah. Kaga ba kowa ba ne yake samu wannan falalan in zaka samu mutane a yi sallah har a yi da suna ta hira da sauransu. In aka idar da sallah an gama shiga, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wani ya je ya yi sallah a ɗakinsa, wani ya yi sallah a nan gaban shagonsa da mai. A manzo Allah ya ce wanda zuciyansa ya rataya da masallaci to shi ma za a sa shi a cikin ranar gobe kiyama cikin wannan inuwan in. Sannan manzo Allah yake cewa da matashi, shabun nasha'a fi ibadatillah, matashi wanda ya girma a cikin, ya rayu ya girma a cikin ibadan Allah, ko kuma 'yan mata wanda zaka same ta masha Allah tana sa hijabi, tana rufe jikinta, ba ruwanta da bankwana, ba ruwanta da fet, ba ruwanta da kaza dai wane ne dai wane ne dai, bata damu da irin wannan abubuwan ba, ƙawayen banza ba ruwanta da shi, ba ruwanta shi na riƙe iPhone, shi na riƙe Galaxy, wane ne mai ido biyu, mai ido uku, mai ido kaza, duk bata damu da wannan ba.
Mai ido uku.
Tana zuwa makaranta har ta zo ta yi aure, ta girma, ta tashi cikin ibadan Allah. To da saurayi da irin 'yan mata haka, su ma Allah zai ce a cire su a sa su a cikin inuwa. Sannan kuma manzo Allah yake cewa mutumin da wato mace ta kira shi, mace mai matsayi da dukiya, ta ce mishi ya zo ya yi lalata da ita, ya ce ka shi ya ji tsoron Allah ba zai iya ba, to shi ma wannan za sa shi a cikin wannan inuwan in. Sannan kuma na ƙarshe shine wanda muke so mu iso kai, shine manzo Allah yake cewa mutumin da ya bayar da sadaka har hagunsa bata san abin da damansa ya bayar ba, shi ma za a sa shi ranar gobe kiyama a cikin wannan inuwan in. Wato ya zo ya ga mutum ya ce gashi, ya mika masa, ya sa masa sadaka hakan nan ya bashi. To irin wannan sadakan da kake bayarwa, malamai suke cewa a sadaka babu matsala, amma a zakka babu laifi idan an nuna zakka, a sanar, a bayyana, yawwa wane ne ya baka, ko kai ma ka ce ungo ga zakka na ba, wannan babu laifi, saboda zai kwaɗaitar da wa'yansu ma masu kuɗi wanda ba su bayarwa Wataƙila su ma su dinga bayarwa.
A sanar wane ne ya ba da.
Amma idan sadaka ne na yau da gobe, ana so ka dinga yin shi a ɓoye cikin dare da sauransu kana yin sa.
Za ka iya yi ma wani sadaka ta hannun wani a kan saboda kada ya san cewar kai ne kai mashi. Shi ne ma'anan a ɓoyen ko kuma?
Eh, to ba shi ba ne ma'anan a ɓoye. An gane? To ban san don me yasa baka so ka san shi ya bayar ba. Don kada ya tambaye ka kuma gobe, shi sa ka miƙa ta hannun wani. To in ya gane cewa wannan bai da halin bashi irin wannan abin, ai sai ya yi ta bincike. Kaga sai ya yi ta tambaya aka yi.
Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda na gaya muku, ga lambar da Injiniya Adamu Sadu ya saka. Insha Allah Adamu Sadu, idan akwai kira ko kuma akwai voice in tambayoyin mutane, za ka iya saka mana kai tsaye, ba matsala insha Allah. Yawa, bismillah Adamu. Akwai murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barista, ina muku barkanku da aiki kuma barkanku da Juma'a, da fatan Allah ya kai mu sabon mako mai zuwa. A sunana Imrana Madaha Bako, kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Bako da ke arewacin Ghana.
Ghana.
A yanzu na fito masallaci, na zo na kunna tasha, na ga yau kuna tattaunawa ne dangane da rashin taimakawa miskinai. Wallahi Malam Yahaya, ko ce Barista Yahaya, wannan maudu'i naku yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda muna ganin masu hali wanda ya kamata a ce suna taimakawa miskinai a unguwannin da suke ko a garin da suke, amma saɓanin haka za ka ga mutum yana cikin unguwa, gashi Allah ya mai arziki, amma akwai makwabtan shi da kyar suke samun cin abincin dare, a bar na safiya da na da rana. A maraice ma abin da za a sa a baka ma wallahi sai an yi kama ana yi. Amma sai ka ji ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya je ya gina wani wuri masallaci. Lallai kam gina masallaci ba laifi ba ne. To amma ni a nawa tunani nake gani, idan da za a taimaka ma talakawan da ke cikin unguwa su ma su farfaɗo cikin irin rashin irin cikin irin talaucin da suke ciki, to an yi da ya yi kyau. To amma mutum ka je ka gina masallaci wani waje, Masallacin da ke ɗaukan mutane 500, amma akalla a kullum za a samu mutane za su yi sallah ciki bai wuce mutane 10.
baka gina mai sallah ba.
To Malam Barista, ai nan ga ya kamata mu ma mu duba, mu yi ƙoƙari mu taimaka ma miskinai. Miskinai wai da ke cikin unguwanninmu suna neman buƙata. To cikin maganganuna idan na yi kuskure, ina neman afuwa zuwa ga Allah ya yafe min. Allah ya yafe mu duka baki ɗaya. Albarkacin wannan rana mai albarka. Ƙarshen ra'ayina kenan, Imrana Madaha Bako daga tsakiyar garin Bako da ke arewacin Ghana.
Alaikum salam Imrana, alhamdulillah, mun gode da yawa, babban masoyin Hausa Bakwai. Ba shirin da ba ma jin muryan ka a cikinsa, mun gode. Sai na Filatanci kawai, shi ma mun san baka jin Filatanci ne wataƙila. Mun gode. Bismillah Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, muna yi maka fatan alkhairi. Tambayar da muke da ita ita ce, kamar mace ce take ta taimako, take aikin alkhairi. To, tana taimakawa sosai ɓangaren rashin lafiya, ɓangaren aure ne, ko rigima ce ta haɗa wasu kamar bashi, duk tana biya irin wannan, da taimakon kayan abinci haka, kayan sawa. To lokaci lokaci, wani lokacin idan tana tare da mutane, wani lokacin takan kwatanto musu irin wannan. Shine ita a niyyarta kwatantowar da take tana so ne a ciki ko Allah zai taimaka wani ya dinga yin irin abubuwan da take yi. To shine take tambaya, wannan ya yi daidai ko kuma bai daidai ba? Amma duk sanda take faɗar wasu abubuwa irin wanda take yi, ba ga mutum ɗaya ba, sai ta kama Ta faɗa ita a niyyarta tana so ne ta nuna wa waɗannan mutanen da suke tare da ita, ko da su ma Allah zai sa su samu zuciyar da za su daure su dinga yi. To na gode sosai malam, a huta lafiya.
Na'am, mun gode Hajiya. Me matsayin wannan, kaman za a iya kiran shi da riya kuwa?
A ba riya ba ne.
Na'am.
Niyya, addinin musulunci yana duba niyya ne.
Na'am.
Kuma niyyan da ta faɗi niyyanta mai kyau ne.
Akan niyyan da take, wato tana kwaɗaita mu wa'ansu ne.
Akan niyyan da take. Likulli imri'in ma nawa.
Na'am.
Manzo Allah ya riga ya yanke magana.
Na'am.
Ka gane, ba za mu kuma hukunta ta ba mu ce riya ne.
Na'am.
A'a, ita ta bayyana cewa niyyanta domin kwaɗaitar da wa'yansu ne.
Wa'ansu su rinƙa yin hakan.
Su dinga irin nata.
Na'am.
Wannan niyya ne mai kyau.
Barakallahu fik.
Na'am.
Yar uwa yana da kyau. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu.
Malam, ina wuni? Mai magana daga Najeriya. Da Allah ina da tambaya ne malam. Menene hukuncin mazajen da sun san ba auren wasu matan za su yi a waje ba, amma kuma sai su ringa kula su suna mu'amala da su, amma dai ba ta aure ba, irin dai haka suna tare da su, suna yi musu hidima, kuma alhali wadda a cikin gidan ba a ɗauke nauyin da Allah ya ɗora a ɗauke nata ba.
Ba a yi mata.
Abin da ya kamata a yi mata wanda ya cancanta na haƙƙinta na zamantakewa sai a je a ringa yi ma waɗancan na waje. Da Allah malam a ja kunnen waɗannan mazajen, sannan kuma menene hukuncin yin haka?
Na'am Hajiya, eh gaskiya kam mun sha bayanai irin wannan abubuwan a shirye-shiryenmu da muke na zamantakewan aure. Malam, za ka ɗan ba ta amsa a taƙaice.
Eh to, taimakawa mutum kowane ne dai babu matsala. Addinin musulunci bai hana ba don ka taimakawa mutum a halin da yake ciki. Amma idan ya zamanto mutum ya ajiye wata ko kuma yana nan da wata a waje yana yi mata hidima wanda kuma har a gidansa ma baya wannan hidiman, to wannan akwai matsala.
Ba a yi ma matar shi ta aure.
Bai da matansa ta aure, su sun rasa ma wannan abin da yake ma wannan, su a gida ma baya yi musu. To me manufansa? Kuma ba aure ba ne. To wannan gaskiya a bincike shi, akwai abin da yake so tattare da ita, shi sa yake mata wannan abin. Ba zai ce mana wai a'a shi ba shi da wani manufa a kanta ba. Baka da wani manufa a kanta, to matanka ta aure wanda ka ajiye ta a gida ba ka yi mata irin wannan abin. Wanda su ne ma ita ce ma wanda manzo Allah yake cewa duk abin da ta sa a baki in kai ka kawo sadaka ne, lada za a baka.
Na'am.
Don masu yakan nan to su gyara. In manufa aurenta za ka yi, to ko aurenta za ka yi ma ba zai sa ka fifita ta tun a waje ba akan uwar gida wanda take gida ma.
Akan uwar gida.
Wannan ko aurenta ma za ka yi kenan.
Na'am.
Uwar gida tana gida ba ta da waya mai kyau, ita a waje ka saya mata waya mai tsada. Uwar gida ba ta da zani mai kyau, a wancan ka riga ka saya mata zani mai tsada. Wannan ba daidai ba ne.
Alo, salamu alaikum. Muna jin ka malam, daga ina? Jam ko ɗume? In ɗon nane? To ya tafi. Na'am. Na'am. Malam, kaman tambayanta ta zo daidai da abun da nake so in tambaye ka. Za ka ga akwai mutane da yawa wanda suna barin iyalansu a cikin matansa. Za ka ga wani ya bar matarsa a cikin wahala, ba komai, babu mai kyau, amma kuma yana da wadata. Za ka ga kuma yana taimaka ma wa'ansu na waje. Allahu alam, don wata manufa ko don ya samu ɗaukaka ko kuma don a yaba shi a ce wane yana da kirki ko wane yana da kyauta, alhali kuma family ko ƴan uwa ko kuma iyali na cikin gida ba sa cin moriyan wannan dukiya.
Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah fiyayyen ma taimakawa manzo Allah ya ce shine wanda ka taimaka ma iyalanka. Shine ma fiyayyen sadaka, fiyayyen taimakawa ma.
Na'am.
To menene amfanin ma gida ana wahala ba ka yi a gida wai a waje kake ta yi?
Na'am.
A'a, idan Allah ya baka wadata Iyalanka su ji daɗi, sannan ka kai waje ma, sannan bayin Allah su ma su ji daɗi. Amma idan iyalanka na cikin ƙunci, suna cikin wahala, kuma suna gani kana yi a waje, to wannan ne kake gani ma yake haifar da ko mace a ƙarshe ta yi sanadiyar mutuwan mijin in, ko kuma 'ya'yan ma su yi sanadiyar mutuwansa, ko kuma su dinga fatan ma ya mutu. In ya mutu ma su ce giwa ya faɗi, wato za a ci nama kenan.
Giwa ta faɗi kenan, sai a ci banza.
Eh, za a ci banza.
Alo, salamu alaikum. Ya tafi, na'am.
Giwa ta faɗi kenan, za a ci banza. Saboda me yasa? Ya za a yi suna ganin ana jin daɗi a waje, ana batun mahaifinsu, wane ne nasu yana yi, amma su ba sa ganin wannan.
Na'am.
In suka tambayi dala, faɗa, babu, ban da shi, kaza kaza.
Na'am.
Amma ana cewa waje ya saya ma wane kaza. Wannan za ka samu wayansu suna da wannan halin in. Sai ka samu abokansa sun fi cin moriyansa ma akan ƙanninsa da 'yan uwansa ma.
Ha.
Sai ka samu abokanai a waje da mutanen waje sun fi cin moriyansa.
Na'am.
Suna amfanuwa da shi fiye da 'yan uwansa. Kaga ƙaninsa ba abin da ma yake yi, amma za ka samu wani abokinsa ko wani abokinsa
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
ma.
Hello? Alaikum salam.
Na'am, barka dai.
Hello?
Barka dai, muna jin ka.
Hello? Amar salam.
Muna jin ka.
Barka da kuna lafiya ne?
Lafiya kalau. Rage sautin TV ɗinka. Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda nake gaya maku, don Allah in za ku kira ku rage sautin TV ɗinku tukuna da remote control ɗinku. Idan kuka rage sai ku kira. In kuka kira, insha Allah sai ku saurare mu ta waya, domin kuna jira retour ku ji muryanku a talabijin kam yana ɓata lokaci sosai, kuma network ma yana damu. Ku rinka sauraro ta waya kuma ku rage sautin talabijin ɗinku tukuna. Na'am malam.
Na'am, to irin wayannan mutanen ana samun su wanda za ka samu kaman bishiyan giginya yake. Kaga Bahaushe ce na nesa ne yake shan sanyi, amma idan ka zo kana kusa zafi kake ji.
Na nesa yake sha. Banda na kusa. Na'am.
To akwai irin mutane hakan nan, kuma musamman ma gurin mu Hausawa irin wannan abin an fi samu a gurin mu. Sai ga a waje an fi yaba shi, a gida kuma ba abin da yake yi.
Na'am. Na'am.
Amma za ka samu wasu ƙabilu daga sun samu wani matsayi ko a gwamnatance, sai ga sun jawo nasu, sun jawo nasu, sun jawo nasu. Sai ga mu kuma yanzu ya je yana jawo wa'yansu, ga kuma nasa na yaƙi nasa.
Ya ƙi nashi kuma.
Wannan sai Bahaushe ake samun irin wannan. Bisa aka ce Bahaushe mai ban haushi.
Domin za ka ga akwai abubuwa da yawa kamar yadda ka yi magana kamar ɓangaren aikin gwamnati. Akwai yaranmu da yawa, matasanmu wanda suke buƙata a taimaka musu kan ƙwarai da gaske ta fannin samun aiki da tallafawa masu ƙoƙari. Amma za ka ga ba mu ce babu ba, domin akwai ɗaiɗaiku daga cikin mutanenmu ko wanda muka sani gaskiya wanda suke taimakawa matasa ya daidai gwargwado. Akwai kuma wa'anda gaskiya ba ruwansu, musamman sai arna ko kuma wa'anda mutane daban. Alo, salamu alaikum. Na'am malam, kamar yadda nake so in tambaye ka, wani kira za ka yi ga irin wa'annan mutane, domin yau ɗin nan abun ya zama kaman, wato an zama kaman tashin kiyama ne, kowa nafsi nafsi, kowa ta kanshi yake yi. To amma kuma duk da haka za ka ga wani ya ƙi nashin, kamar yadda ka ce ɗazu, an janyo wa'ansu, an taimaka musu, an bar kuma na kusa.
Na'am, taimaka ma wa'yansu shi ma ba laifi ba ne, amma ka taimaka da na gefenka, wannan ya fi amfani. Saboda me yasa? Saboda su suke ganinka, su suke zama da kai yau da gobe. An gane? Kuma mutum ya tuna shi rayuwar duniya fa juyi juyi ne. Wata rana kai ne, wata rana ba kai ba ne. To duk kuma ba a manta kyautatawa. Ba a manta kyautatawa. Duk mutumin da ka zama sila ya zama abu, to wallahi bayan ranka, 'ya'yanka komai ba zai manta ba.
Kuma ba zai manta da kai.
Ba zai taɓa mantawa ba. Akwai wanda yanzu hakan nan ba shi wannan ba ne fa, 'ya'yan wannan mutumin in wannan abokina ne. 'Ya'yansa su suka zo suke taimaka musu kuma.
Na'am.
Saboda me yasa?
Lokacin da babansu yake nan, komai mafi yawanci babansu ne yake ma wannan mutumin in.
Mm. Na'am.
Babansu ne yake yi. In ma 'ya'yan ba su da kuɗin su, bai da kuɗin da zai biya ma 'ya'yansu sukul ya bashi. Shi yau babansu ya zo ya rasu, shi kuma wannan mutumin 'ya'yansa suka zo suka girma, Allah ya sa suka shiga duniya suka zama abu. Yanzu su ne suke zo sun ɗauki wannan a matsayin a'a, su ma duk sun rasu.
A matsayin baban nasu. Na'am.
'Ya'yan wannan mutumin sun ɗauke su a matsayin ƙanninsu ma.
Na'am, okay. ‘Yan uwansu, na'am.
Ko sun zo daga ina, daga Turai, daga ina, nan suke zuwa su zauna da su. Me yake damun ku?
Su tallafa musu.
Kaza kaza, su tallafa musu.
Mm.
Ka gani shi mutum ko kuma wannan ba musulmai ba ne fa masu taimakawa, kuma masu taimaka musulmai suke taimaka da wa. Ta shi sa ko wanda ba musulmi ba kai wanda yau su suke taimakawa wanda
Na'am, wato wanne ne ba musulmai ba? Wanda suke taimakon su ne ba musulmai ba, su ne suke taimakawa musulmai.
eh yanzu haka eh
Kenan wanda musulman ne da babansu yake taimakawa baban wanda ba musulmai ba.
musulmin ne ya dinga taimakawa wannan
Na'am.
saboda zamantakewan da suka yi a guri ɗaya da hakan nan, ka gani.
Na ‘yan uwantaka. Na'am.
To shi kyautatawa ko taimakawa ba a mantawa. Shi sa in ka taimakawa mutum, kana taimakawa kai ma bayanka ne, bayanka, saboda 'ya'yanka za su zo wani lokaci ka rasu ba kuma wani abin da za su iya yi, suna nan musamman watakila yara ma suna nan ƙanana.
Na'am.
To kaga wanda ka taimaka musu, wanda suka zama abu, ka gani yanzu wanda suka zama abun nan su ne za su dawo yanzu 'ya'yanka ba za su bar su haka ba.
Na'am.
Amma yanzu mutane nawa ne 'ya'yansu suka zama abin tausayi.
Abun tausayi, na'am.
Mutanen anguwa kuma suna kallon su saboda me yasa iyayensu sai a ce babansu da wallahi ko gaishe mu bai yi.
Iyayensu. Wato kenan yana bar musu tabo kenan.
Eh, yana bar musu tabo.
Na'am.
Za a ce babansu ya yi arziki amma duk anguwa ba wanda ya amfani da shi. Babansu ya samu matsayi a gwamnati, ya zauna da director, ya zauna da shugaban ƙasa ma amma ba abin da ya yi mama, ba abin da ya mana.
Da su wane.
To yau kaga 'ya'yansa sun zama abin tausayi a unguwa.
To wai me yake janyo wa'annan abubuwan? Yau ɗin nan za ka ga akwai wa'anda ko iyayensu ma ba sa taimaka mawa, ballantana wasu ƴan uwansu. Shin menene matsalar wannan abun? Shin jahilci ne, rashin sanin addini ne, ko rashin sanin ya kamata ne, ko kuma bala'in tsaban son duniya ne ya janyo haka?
A son duniya ne ba. Yanzu ka faɗi magana man da ya dace.
Na'am.
Mutum in dai son duniya ta yi gaba da shi, to yana jawo mishi irin wannan abin.
Na'am. Irin wannan takabbur ɗin.
Sai irin wannan takabbur in irin rashin taimakawa iyayensa ma, rashin taimakawa 'yan uwansa ma, rashin taimakawa maƙwabtansa ma.
Na'am. Na'am.
Saboda shi yanzu duk tunaninsa kawai duniya ne.
Ya tara dukiya.
Zai tara dukiya.
To bai san zai mutu ba ne?
Menene menene. A kowa ya san zai mutu. Ko ma wane hali mutum yake ciki, ko ɓarnan da yake yi, ya san zai mutu.
To bai san in ya taimaka zai samu lada a can ba.
A'a, shi yana ganin cewa bai zo taimaka ma wa'yansu ba fa. Shi ya ga kansa kawai ya sani. To kaga irin wannan halin me ya jawo musu wannan son duniya ne. Idan mutum ya zamanto yana son duniya kuma ya ƙulla abokantaka da shaiɗan. Ka gane, saboda shaiɗan zai hana shi. Shaiɗan yana nuna wa mutum, yana nuna maka talauci, yana nuna maka cewa kana bayarwa zaka zama kai, zaka zama irin su fa, haka shaiɗan yake nuna maka. Kuma yana umurtanka da alfasha. Sai ga irin wayannan mutane in suna da karuwowi a nan, ya ajiye wata 'yan mata a can, ya ɗaukan ma wata gida a Akwa, ya ɗaukan ma wata gida a Bona Musaji, ya gashi unguwanni daban-daban ya ɗaukan musu gida, kuma shi yake biya, kuma yana ba su kuɗi da sauransu.
Manyan unguwanni.
Yana yi barna saboda mai shaiɗan ne. Amma yana nuna masa cewa kuma idan kana taimakawa wa miskinai da abin nan zaka talauci. Ash-shaytan ya'idukumul faqra, haka Allah ya ce shaiɗan yana yi muku wato buri, yana nuna muku wasiya cewa za ku talauci.
Wasiya. Wasiya da talauci. Na'am.
Amma kuma wa ya'murukum bil fahsha, yana umurtan mutane da alfasha.
Kuyi fa. Na'am.
Kaga abin alfasha bai nuna maka cewa kuɗi zai ƙare.
Na'am.
Mutum na iya biyan mota ya tafi Kribi da yariya, yayi weekend, yayi alfasha da ita, ya kashe kuɗi, ya dawo Laji da yamma ya dawo da ita.
Amma ba zai iya cire jaka ko dala 100 ba ya duba wani miskini ya ce gashi malam ka ci abinci da wannan.
Ka ci abinci.
Shaiɗan na nuna masa wannan in kana yin wannan za ka talauci.
Za ka talauci.
Amma wancan yana nuna masa cewa ba komai.
Ka je ka kashe jaka 50, 100.
Ka kashe nawa wannan ma wanda fa ba su da kuɗi da yawa. Amma wanda kuɗin yayi kuɗi suna ma biya wa mata Dubai. A je a haɗu a Dubai, a je a yi alfasha, a dawo. A tafi ƙasan Turai, a tafi ina da ina, a je a yi alfasha.
Kuma akwai kuma suna da matansu na gida kuma ba ruwansu da su.
Eh to wanda ba shi ba ne alfasha.
Na'am.
Shaiɗan na nuna musu su je su yi alfasha. Bai nuna musu kuɗin zai ƙare, zai kashe miliyan 2, 3. Ya je ya yi sati ya kashe miliyan 2, 3 a Dubai da yariya ya dawo. Amma shaiɗan na nuna musu cewa ya cire, mutum zai ce mishi wallahi malam Allah yanzu hakan nan ban ci abinci ba. Shi kun cika damun kuɗin nan, an ce muku kuɗin nan ɗibowa muke yi ne, a rijiya muke samun kuɗin nan ne.
Na'am.
Ya yi fushi abin nan. Amma wancan baya tuna wannan.
Na'am. Masu kallo da sauraro, ban sani ba Adamu in akwai murya za a iya saka, mun kusa zuwa ƙarshen wannan lokaci. Adamu, Malam, a dunkule a taƙaice mun zo ƙarshen wannan shiri, wani shawara za ka ba al'umma domin sati mai zuwa insha Allah za mu shiga babi, za mu shiga falalan taimaka ma maraya. Wane ne maraya? Menene ainihin wato wanda alheri ko kuma alherin da yake biyo baya, ko me annabi yake akan maraya, waye shi maraya? Insha Allah ina so malam sati mai zuwa za mu tattauna akan wannan. A dunkule wani kira ne za ka yi ga al'umma a wajen taimaka ma al'umma, domin akwai al'umma da yawa wanda suke buƙatan taimako, wanda suke buƙatan a tallafa musu, a taimaka musu domin su ma su san su ɗan ji daɗin rayuwa.
Insha Allah.
Amma ba mu ce babu ba, akwai su masu taimakon ƙalilan ne, sun yi kaɗan.
Na'am.
Wani kira za ka yi akan wannan a dunkule a taƙaice?
A dunƙule a taƙaice shi talauci ba wanda ya isa ya cire mutane a talauci sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma ana iya wato ɗaukewa mutum wani kewa hakan nan. Amma talauci, a cire mutum a talauci, wannan Allah ne kawai zai iya cire mutane a talauci. Amma mu taimakawa gurin ɗauke musu kewa da ganin wato bukatunsu na yau da gobe, wannan Allah Subhanahu wa ta'ala idan Allah ya baka, masu kuɗinmu su ji tsoron Allah, su sani cewa wa'annan talakawan nan da suke nan a gefensu jarabawa ne, haka Allah ya yi, ba wai Allah baya son su ba ne shi sa ya yi su hakan nan. An gane ba, domin Allah ya baka kuɗi ba wai Allah na nuna cewa yana son ka ba ne. Kada ka yi tsammani don yau ka sa kana da motoci, kana da gidaje, ka ce Allah yana son ka, kai Allah na so na. Ka san mutum idan Allah ya bashi, wa ammal insan iza mabtalahu faqada alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi akraman. Sai ta Allah ya girmama mu, mu Allah ya sa mu ne 'yan sama. An gane ba?
Mu Allah ya fi so.
Eh, Allah mu Allah ya fi so. Ka gane ba? Allah bai manta da mu. Yawwa, to ba shi ba ne.
Wani zai yake na ina ga wayon shi ma yake ba shi arziki.
Yawwa, to ba wannan ba ne. Mu ji tsoron Allah, mu taimaka wa bayin Allah nan, mu sani cewa idan muka taimaka musu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce bashi ne zai ba mu ranar gobe kiyama.
Na'am.
Man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu. Allah zai ruɓanya maka ma ranar gobe kiyama. Allah ya ce fa idan ka taimaka wa miskinai kaman bashi ne. Shi ya ɗauka, Allah ya ce ya ɗauka kaman bashi ka basa. Kaga Allah ne ya baka fa dukiyan, amma Allah ya ce idan ka taimaka ka bayar kaman bashi ka bashi.
Na'am.
To kaga wannan magana na da ƙarfi da za mu zauna mu yi tadabburi mu duba maganan nan sai mu san cewa wannan magana ne mai da ƙarfi sosai sosai. An gane, masu kuɗi su sani cewa taimako ko sadaka bai zai taɓa sa dukiyanka ya ƙare ba. Saɓanin ma haka ne. Allah ma zai tsarkake dukiyan. Allah zai dinga kare shi. Sadaka ma yana kare masifa.
Na'am.
Wallahi yana toshe waƴansu masifu nan. In abu zai same ka ma babba, don saboda ta sadakan da kake yi sai Allah ya dinga sauke wannan abin. Idan dama za ka yi asidan, za a yanke maka ƙafa ko hannu, sai Allah ya kawai asidan sai ka kuje kawai, sai ka ɗan fasa nan kawai.
Na'am.
Saboda me? Saboda da taimakawa da sadaka da muke, kada mu zamanto masu ƙoro, masu rowa.
Na'am. Barakallahu fik. Hausawa suka ce mahaƙurci ko mawadaci ko kuma A gaskiya duk wanda ya taimaka ma wani, Allah zai taimaka mashi, kuma duk wanda ya ji kan wani ko Allah shi ma Allah zai ji kanshi. To Allah ya ba mu ikon yi daidai gwargwado, kowa duk abin da Allah ya hore mashi. Malam Albani Umar, mun gode. Allah kai mu sati mai zuwa.
Insha Allah.
Insha Allah za mu ɗauki babin taimakawa marayu, domin za mu san ma waye shi maraya ma tukunna, waye maraya a addinin Musulunci, ko mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake akan marayu, me ya kamata a yi. Insha Allah za mu tattauna a kai. Masu kallo da sauraro, muna yi muku godiya da kallon mu da kuka yi, wanda yake insha Allah ku ci gaba da kallon shirye-shiryen mu da suke zuwa na yaren Hausa da Fulatanci a wannan tasha mai albarka. A madadin jagoran wannan shiri, ainihin babban mai gida Abdullahi Sado, da ainihin gimbiya ko mai ɗakin Hajiya Zainab, ban manta da ita ba, na gaishe ta. Adamu injiniya shi ma da gimbiyarsa Hajiya Usaina, da sauran masu kallo da sauraro. Ban manta da babban amini na ba Zakari Sado, shi ma da mai ɗakin sa Mamman Awal Garba da iyalansu duka, da masu kallo da sauraro a duk inda kuke. Ban manta ba da Hajiya Rauda Kamarwa, Hajiya Zainab Angaundere, da sauran masu kallo da sauraro a duk inda kuke. Ban manta da babban amini na ba General Usaini, shi ma ina yi mai barka da Juma'a, Colonel Mahmudu Nik a Marwa, da sauran yan uwanmu duka, su Alhaji Ruwan, duka dai mutane mu dai na arziki wanda dai basu manta, suna kallon mu kai tsaye. Insha Allah muna yi muku godiya, muna yi muku godiya. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gidanmu Abdullahi Sadu Deje, shugaba mai zaman kansa na, mun gode. Allah ya saka da alheri, masha Allah. Wa barakatuh.